Tuna muhanni'ina, ba sa zuwa yin barka cewa an gama zaɓe lafiya, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ku, to dama mun zo mu muku addu'a ne, salati 10 ga annabi. Sai a ce a shigar da su ɗakin can, an dafa musu taliya. An dafa musu taliya za su ci. Tarai da gaske. Ina fata an gane. Abin da ya faru kenan jama'a. Aka ɗibi malamai daga ko'ina a arewacin ƙasar nan, aka je aka tara su a cikin presidency. Sun je za su yi wa Namadi Sambo addu'a, ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Manyan malamanku manya-manya na Izala da na ɗariƙa ala haddin sawa, da matasanku waɗannan da wai ake ce musu matasan sunna, masu yankakkun wanduna, masu gemu kamar gemun bunsuru, wai su ne 'yan sunna, 'yan ƙarya, 'yan iska. Ga su nan Kaduna, Zaria, Sokoto, duk aka ɗibe su, aka je da su Bauchi, Katsina, ko'ina aka je aka yi aikin tara su. Sai aka ba ka rarraba musu ƙur'ani izu biyu, ka zauna suka yi ta karantawa. Sai gama karanta shi kenan, aka shigo aka yi musu godiya. Kowa sai aka kawo naira 50,000 aka bashi. Naira 50,000 aka rarraba.